To a cikin shirin za a ji cewa jami'ai da ke sa ido kan sake gina Gaza sun ce wata 7 da tsagaita wuta har yanzu makomar Falasɗinawa na cikin rashin tabbas. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai ziyara cikin sirri a haɗaɗɗiyar daular Larabawa. A jihar Kano, mai neman takarar sanata a yankin kudancin jihar, Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, ya yi ƙarin haske kan dalilansa na janyewa takara tare da bayyana goyon bayansa ga Sanata Barau Jibrin.
To na janye takarata na bawa shi wanda yake a kai yanzu, Sanata Barau Jibrin, kasancewar wayannan mutane da shugaban ƙasa kuma shi mai girma gwamnan jihar Kano gaba ɗaya dai mutane na ne, kuma sun ba da haƙuri da yawa.
A jamhuriyar Nijar an soma samu masu fitowa suna korafi kan ƙudirin wato kafa sabbin jihohi, musamman ga waɗanda ke ganin an ware su.
Gaskiya mu muna fatan a ce yau Taɗuwa ta shiga cikin wa'anda za a madepartama, saboda mun daɗe muna neman wannan ci gaba, tunda Taɗuwa ta cancanta a ce yau an mata departama.
To akwai wasu ƙarin rahotannin, amma kafin nan ga Rabi'atu Kabirin ka ɗauki da labaran duniya.
Jami'ai da ke sa ido kan sake gina Gaza sun ce wata 7 da tsagaita wuta har yanzu ƙofar makomar Falasɗinawa a rufe take. Wakilin Gaza a kwamitin dawo da zaman lafiyar yankin, Nikolai Mladenov, ya faɗa wa manema labarai a birnin Kudus halin da ake ciki.
It is not what the Palestinians were promised, and it is not what
Ya ce yarjejeniyar tsagaita wutar ba abin da aka yi wa Falasɗinawa alkawali ba ne, kuma ita ma Isra'ila bata cika sharuɗan ba da tsaron da ake buƙata ba. Jami'an lafiya a Gaza sun ce akalla Falasɗina 830 aka kashe tun lokacin da aka sanar da tsagaita wuta, yayin da Isra'ila ta ce an kashe sojojinta huɗu. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai ziyara a sirrance haɗaɗɗiyar daular Larabawa yayin da ƙasarsa ke yaƙi da Iran. A cikin wata sanarwa da ofishin Netanyahu ya fitar, ta ce an kafa tarihi a tattaunawar shi da jagoran haɗaɗɗiyar daular Larabawan wajen yauƙaƙa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Sanarwar na zuwa ne kwana guda bayan da jakadan Amurka Isra'ila ya sanar da cewa Isra'ilar ta aika wa daular da makaman da za su taimaka wajen bata kariya daga hare-haren Iran.
Iran.
Wakiliyar BBC ta ce Iran ta sha sukar haɗaɗɗiyar daular Larabawa kan yadda take ƙoƙarin inganta alaƙarta da Isra'ila da Amurka. Dandazon yara 'yan makaranta da wato da mataimakin shugaban ƙasar China sun tarbi shugaba Trump a Beijing yayin da ya isa ƙasar domin halartar wani babban taro. A gobe Alhamis ne shugaba Trump zai tattauna da shugaba Xi Jinping na China. Ana tsammanin shugabannin za su tattauna kan tsamin dangantakar kasuwanci da ke tsakanin ƙasashen biyu. Shugaba Trump kenan yake cewa wannan tafiyar za ta zama mai armashi kuma abubuwa masu kyau za su kasance. Ba mu buƙatar taimako akan yaƙin Iran saboda za mu yi nasara ko ta halin ƙaƙa. To labaran duniyar na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Faransa sun killace mutane sama da 1,700 da suka tsaya a tashar jirgin ruwa ta birnin Bordeaux bayan da wani dattijo daga cikin fasinjojin ya nuna alamun cutar amai da gudawa ta norovirus. Akalla fasinjoji 50 a cikin jirgin na nuna alamun kamuwa da cutar wadda ake saurin ɗauka. Hukumomin lafiya sun ce alamomin da suka nuna ba su da alaƙa da cutar hanta virus da aka samu barkewarta a cikin wani jirgin ruwa. An tsare wani ɗan majalisar Ghana a Netherlands a wani ɓangare na binciken da Amurka ke yi kan laifukan da suka jibanci kuɗi. An dakatar da Kwame Ohene a filin jirgin Sikehu, sai dai ba a gurfanar da shi a gaban kotu ba. Hukumar tsaron FBI ta Amurka na bincike ne kan dala miliyan 32 da aka yi almundahanar su. An zaɓi ɗan majalisar watanni 18 da suka gabata. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Rabi'atu Kabir Runka da labaran duniya. To sai rahotanni. Kamar yadda aka ji watakil cikin labaran duniya, Prime Minister Isra'ila Netanyahu ya kai ziyara cikin sirri a haɗaɗɗiyar daular Larabawa, sannan ya gana da shugabanta a lokacin yaƙi. A cewar wata sanarwa da ofishinsa ta fitar. Sanarwar ta ce tattaunawar mutanen biyu ta kafa tarihi wajen sake inganta alaƙa tsakanin Isra'ila da daular Larabawa bayan ganawa da shugaba Sheikh Mohammed bin Zayed. Ga fasarar rahoton Lon Wells.
Tuni dama dai Isra'ila da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa suka daidaita dangantakarsu ta diflomasiyya kamar yadda aka cimma a yarjejeniyar Abraham tsakanin Isra'ila da sauran ƙasashen Larabawa. To amma yaƙin da ake tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma Iran ya ƙara yauƙaƙa dangantakar da kuma haifar da alaƙar soji a tsakaninsu. A jiya Talata, jakadan Amurka a Isra'ila ya ce Isra'ila ta aika wa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa wasu makamai na yaƙi domin kare kanta a yayin da ake yaƙi tsakanin Iran da kuma Amurka da Isra'ilan. Iran ta ƙaddamar da jerin hare-haren makamai masu linzami kan Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a lokacin yaƙin, inda a wannan makon mujallar Wall Street Journal ta rawaito cewa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ma ta mayarwa da Iran martani bayan ta kai mata hari, ciki har da wanda ta kai a kan wata matatar mai. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai bata fito ta bayyana hakan ba. To amma a baya ta sha Nana ta cewa tana da damar mayar mata da martani akan har-haren da ake kai mata. Yanzu dai an tabbatar da cewa Prime Minister Isra'ila ya ziyarci Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa domin ganawa da shugaban ƙasar a asirce. Iran dai ta sha suka Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kan abin da ta ce tana ganin alaƙa ta kud da kud tsakaninta da Amurka da Isra'ila, abin da ta ce zai iya janyo wa ƙasar matsala da kuma ɓata alaƙar da ke tsakaninsu.
A gaishe ki Aisha Sharif Baffa da fassarar wannan rahoton. Idan muka je Najeriya, hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na duniya ne suka buƙaci a gudanar da bincike mai zaman kansa kan zargin hallaka fararen hula kusan 100 a hare-haren sama da sojojin Najeriya da na Chadi suka kai, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya da Amnesty International ke zargin an kai harin ne a kasuwanni da yankunan cike da fararen ke cike da fararen hula. Rundunar sojin Najeriya ta musanta hakan, tana mai cewa 'yan ta'adda ne kawai aka kakkaɓe. Wakilin na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Babban kwamishinan kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya bayyana cewa ya firgita da rahotannin da ke nuna cewa hare-haren sama da dakarun sojin Najeriya suka kai a wata kasuwa a jihar Zamfara sun yi sanadin mutuwar akalla farar hula 100 a ranar 10 ga watan Mayu. Turk ya bayyana cewa mace-macen da aka samu a wannan rana na ɗaya daga cikin mafi muni tun farkon rikicin ƙasar da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Babban jami'in ya bayyana matuƙar damuwa kan rahotannin da suka fito daga yankin tafkin Chadi, inda aka nuna jiragen yaƙin ƙasar Chadi sun kai hare-hare kan wasu tsibirai da ke tsakanin iyakokin Najeriya da Nijar da Cameroon, inda bama-bamai suka kashe gomman masunta waɗanda ke gudanar da sanarsu a yankunan da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Boko Haram. Ita ma ƙungiyar Amnesty International ta tabbatar da cewa yawancin waɗanda suka mutu a harin ƙauyen Tumfa da ke a jihar Zamfara mata ne da ƙananan yara. Amnesty ta yi kira ga hukumomin Najeriya da su ƙaddamar da binciken gaggawa, tana mai kafa hujja da hotunan bidiyo da ke nuna masunta da dama da suka samu ƙuna sosai ana yi musu magani a wani asibiti a garin Bosso da ke jamhuriyar Nijar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta jaddada cewa ko da yake akwai buƙatar yaƙar ƙungiyoyin ta'adda irin su Boko Haram da ISWAP, dole ne dakarun soje su kiyaye dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Turk ya gargaɗi ƙasashen biyu cewa kada a taɓa mayar da farar hula ko kadarorinsu su zama mizanin kai hare-hare a fagen fama. Sai dai kuma a martanin da ta mayar, rundunar sojin Najeriya ta karyata waɗannan rahotanni gaba ɗaya. Kakakin helkwatar tsaron Manjo Janar Michael Onoja ya bayyana cewa babu wata kwakwarar hujja da ta tabbatar da mutuwar farar hula a binciken da suka gudanar. Cewa harin na Zamfara an kai shi ne kan wani shiryayyen taron manyan shugabannin 'yan tada kayar baya bayan an tattara bayanan sirri. Suna masu tabbatar da cewa an kakkaɓe 'yan ta'adda da dama ne kawai a yayin wannan farmaki na bazata. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla. Daga wannan rahoton sai jihar Kano, inda mai neman takarar sanata a yankin kudancin jihar ya janye daga takarar tare da bayyana goyon bayansa ga mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin. Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya bayyana cewa ganawar da suka yi da mataimakin shugaban Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC ne sa shi ɗaukar wannan mataki. Ga dai karin bayani a tattaunawarsa da Zaharaddeen Lawan.
Kasan bayan yana mataimakin shugaban ƙasa, shi kuma a acting yake tun da shugaban ƙasa baya nan. So duk wata larura da ta siyasa da ta zamantakewa ana zuwa a same shi a tattauna kuma ya ba da shawara. Haka muka je dai ya ji yadda Kano take ciki da abubuwan da suke faruwa. Ya ji Kano ta Kudu, sanata na Kano ta Kudu an daidaita, sanata Kano ta Tsakiya an daidaita, saura mu kaɗai sanatan Kano ta Arewa shine muke takara. To nan dai ya babba mu haƙuri, shi da Allah mu je mu haɗa kanmu a zauna lafiya. Ita gwamnati.
Tumbin giwa ce, akwai komai a ciki. Saboda haka a yi haƙuri don jam'iyyar ta ci gaba kuma a samu zaman lafiya.
Me ake ciki game da takararka kenan ta sanatan Kano ta Arewa?
Bayan mun yi wannan dama muna shi mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf yana ƙoƙari ya ga cewa an samu haɗin kai da zama lafiya, kuma shi shugaban ƙasa ya san me yake faruwa a Kano. Saboda kasancewar wayannan mutane da shugaban ƙasa Sanata Bola Ahmed Tinubu da kuma shi mai girma gwamnan jihar Kano gaba ɗaya dai mutane na ne, kuma sun ba da haƙuri da neman a janye wa shi Sanata Barau Jibrin. To ganin haka dai da abubuwa da suka zo suka yawa, to ba mu da wani abu da za mu iya yi illa mu haƙura da takara kuma a zo a haɗu don jam'iyyar ta ci nasara a zaɓen gaba. Don haka dai muka yi, kuma insha Allah za a yi wannan. So na janye takara ta sakarar ta sanatan Kano ta Arewa, na bawa shi wanda yake a kai yanzu, shi Sanata Barau Jibrin, kuma muna masa fatan alheri, za mu yi masa aiki da fatan za a samu nasara insha Allah.
Me ya sauya, alkawari aka yi maka haka ko kuma ya faru takamaimai?
To gaskiya takara ta da gaske nake, to amma kamar yadda na gaya maka nema aka tafi, kuma masu iya magana sun ce kai da muran kwashi baya girma. Shi dai a cikin harkar nan wannan shi ne karansa na huɗu, kuma muna bugawa sai a zo a ce a bari a yi haƙuri. To mutane ba sa son wannan, ni ma ban so hakan ta faru ba. To amma bayan da za a yi, manya sun shigo cikin al'amarin, kuma kaƙi aka je aka yi zaɓen, harka ce ta zaɓe, baka san yadda za ta kaya ba. Amma dai don a samu haɗin kai ko a tafi gaba ɗaya kuma kanan ta ci gaba, mun yadda za mu haƙura kuma nemi wani abun da Allah zai kawo domin a samu a haɗu a ci gaba da manufa guda ɗaya ta ƙarfafa jihar nan tamu don ci gaban wani al'amura.
Amma akwai alkawari da aka yi a tsakani haka, misali an maka alkawari?
A'a, ina maganar alkawari, siyasa ko muke yau shekara ta 37 ina harkar nan. An samu wata ran kuma an rasa. So ita siyasa dama haka ta gada. Mu ma mun kai matsayin da za mu ba wasu haƙuri kuma su haƙura. Saboda akwai matsayi irin na majalisar jiha da majalisar tarayya, duk za mu iya ba su haƙuri. Har sanatocin ma ana ba mu dama mu ba su haƙuri, har ma 'yan takarar gwamna. So ba alƙawari ake ba, sai dai kawai ka kalli girman Allah kuma ka kalli mutanen da suka zo suka ce ka yi haƙuri, haƙuri baya ɓaci. Saboda haka mun yi haƙuri kuma Allah da zai zama alheri tare da mu.
Injiniya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo kenan. To har wa yau muna Najeriya, inda babbar kotun tarayya da ke Abuja a yau ta yanke wa tsohon ministan wutar lantarki na ƙasar Sale Mamman hukuncin ɗaurin shekaru 75 a gidan yari. Hakan da ya biyo bayan samunsa da laifin almundahana ta naira biliyan 33 da miliyan 800 da ke da alaƙa da ayyukan samar da wutar lantarki na Zungeru da Mambila. Kotun ta yanke masa hukuncin ne bayan samunsa da laifi akan dukkanin tuhume-tuhume 12 na zamba da kuma karkatar da kuɗaɗen gwamnati da hukumar yaƙi da yawa tattalin arzikin ƙasa ta annan EFCC ta shigar a kansa. Ga rahoton Haruna Shehu Tangaza.
Da yake yanke hukuncin, mai shari'a James Omotosho ya ce an ɗaure shi shekaru 7 kan kowane daga cikin laifuka 10 daga cikin 12n da aka same shi da aikatawa, sai kuma shekaru 3 da shekaru 2 kan sauran laifukan guda biyu. Sai dai mai shari'a Omotosho ya ce zai yi zaman shekarun ne a lokaci guda, amma ba tare da zaɓin tara ba, face a kan laifi na huɗu da ya ba da zaɓin tarar naira miliyan 10. Alƙalin ya kuma bayar da umarnin cewa ɗaurin zai fara ne daga ranar da aka kamo tsohon ministan, saboda an yanke masa hukuncin ne a bayan idonsa. Kotun ta kuma umarci dukkan hukumomin tsaron ƙasar da su kamo Mamman a duk inda aka gan shi. Bugu da ƙari kuma, kotun ta baiwa gwamnati damar karɓe mallakar wasu kuɗaɗe na ƙasashen waje daban-daban da aka ƙwato daga hannun mai laifin, da kuma wasu kadarori guda huɗu a Abuja da aka gano mallakinsa ne. Haka ma kotun ta umarci Sale Mamman da ya dawowa da gwamnati da zunzurutun kuɗi har naira biliyan 22 a zaman raguwar kuɗaɗen da aka ware domin gudanar da aikin tashoshin samar da wutar lantarkin na Mambila da kuma Zungeru. Wannan hukuncin ya biyo bayan wata doguwar shari'ar da hukumar EFCC ta yi da tsohon ministan, wadda ta zarge shi da haɗa baki da jami'an ma'aikatarsa da kuma wasu kamfanoni masu zaman kansu wajen karkatar da akalar kusan naira biliyan 34 da aka ware domin gudanar da manyan ayyukan tashoshin lantarkin guda biyu. An dai fara gurfanar da Sale Mamman ne a gaban babbar kotun tarayyar da ke Abuja tun a ranar 11 ga watan Yulin 2024 kan tuhume-tuhume 12 da suka shafi haɗa baki don yin zamba da kuma halatta kuɗaɗen haram.
Sai dai ya musanta zarge-zargen da aka yi masa. Amma mai shari'a Omotosho ya ce ya gamsu cewa hukumar EFCC ta iya gabatar da gamsassun hujjojin da suka tabbatar da laifukan da ake zargin tsohon ministan da aikatawa. Saleh Mamman dai ya yi aiki ne a zaman ministan lantarki a gwamnatin tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari.
A gaida Haruna Shehu Tangaza da wannan rahoton wanda za ku iya samu a shafin.